أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu masu girma, muna muku barka da wannan lokaci, kuma muna ƙara taya al'umman musulmi gabaki ɗaya jajen shahadan Imam Hussein alaihi salam. Kamar yadda kuka sani, muna ɗauke muku da shirin Hasken Shiriya, wanda yana malam, muna tare da malam wanda yake mana bayani dangane da abin da ya shafi shubuhohin da ake yaɗawa dangane da Imam Hussein alaihi salam, cewa shi ya ɗauki kanshi ya kai kanshi cikin halaka. To malam yana mana bayani a ranakun da suka gabata, kuma yanzu ma zai ɗora mana ba tare da ɓata lokaci ba. Allah shiga fita malam, muna muku barka da zuwa.
Barkanmu da warhaka.
Na'am, to akramakumullah, da yake kuna ta mana bayanai a ranakun da suka gabata dangane da abin da ya shafi shi wannan shubuhohi da ake yaɗawa dangane da shahada ɗin Imam Hussein alaihi salam, cewa shi ya ɗauki kanshi ma ya jefa a cikin halaka. To wa'annan bayanai da kuke mana dai a kansu za ku dora, muna sauraron ku.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين يا رب.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
أعظم الله أجورنا وأجوركم. Muna jaddada ta'ziyyar mu zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma ahlul bait alaihi wasalam da kuma ɗaukanin musulmi da ma mutane na duniya baki ɗaya.
Ma'abuta insaniya gaba ɗaya.
Ma'abuta insaniya sosai, waɗanda suka san darajar ɗan adam. To duk inda aka ci mutuncin ɗan adam, duk inda aka gallaza masa, to suna jin zafi da wannan gallazawar da aka yi, suna jin zafi da zaluncin da ake yi. Saboda haka nan ta'aziyya ga dukkanin wanda suka san haka ne insaniya. Kuma muna gabatar da godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya samu akan wannan tafarki, ya bar, kuma muna fata ya bar mu akan wannan tafarki, tsarkakken tafarki. Muna fata gare shi Allah subhanahu wa ta'ala mu ma ya sa mu yi rayuwa irin ta ahlul bait alaihim wassalam, kuma mu yi mutuwa irin ta ahlul bait alaihim wassalam.
Amin ya Allah.
Haka ne, kamar yadda ya gabata, muna ƙarƙashin wannan babbar shubha ɗin nan, babbar tambaya wadda take zo ma wasu daga cikin mutane. Kamar yadda muka ambata, mun sanar cewa suwaye yake iya zo musu wannan tambayoyin. Fatan mu dai ya kasance muminai musulmai duk inda suke suna tattare da imanin da babu shubhar da za ta zo ta iya gitto musu ta rikirkita su. Fatan mu haka nan. Shi yasa fatan mu irin wanga bahasosin da ake zuwa da su su ƙara taimakawa don mutum ya samu itmi'inan, ya samu nutsuwa akan imanin da yake akan shi, kamar yadda hakan ana buƙatar shi a kowane lokaci.
Natsuwa,
Mun ji ai annabawa irin su Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyyina wa alihi wassalam, abinda yake cewa liyatma'inna qalbi. Ya yi tambaya ne, ya tambaya Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mashi wasu haƙa'iq. Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye shi awalam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. To fatan mu wannan itminan din ya shiga zukatan dukkanin ɗaukanin musulmi, musamman dai waɗanda suke mabiya ahlul bait alaihi salam, su ƙara girkuwa akan abin da suke.
Kada wata ƙura ta zo ta tafi da su, kada wani iska ya zo ya kwashe su ya tafi da su. Saboda haka wannan tahlili na irin wannan shubuhohin yana da muhimmancin gaske sosai, kuma yana da muhimmanci mutane su zanki aje basira suna saurare don su ƙara sanin irin gwagwarmayar da jagororinmu suka yi, irin su Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da Ahlul Bait. Ku ji irin tafarkin da suka bi, irin wahalar da suka tunkara, kuma suka samu suka ƙetare ta lafiya lau.
Kuma domin wannan addinin ya Domin amfanuwanmu da wanzuwar addini.
Domin wannan addini ya wanzu.
Na'am.
Domin wannan addinin ya kawo gare mu, kuma mun gani gashi ya kawo gare mu, falillahi alhamd. Fatanmu wannan irin gwagwarmayar da suka yi, natijar ta zama lalle mu muna bin tafarkinsu. Kada ya zama yanzu muna addini amma kuma tafarkin wasu ne muke bi, ma'ana ba mu bin madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam. Kenan kaga ba mu bi irin abin da suka bari ba. Kamar misali Imamu Ali alaihi salam, mun sani ya samu nasara sosai cikin rayuwar shi, ya yi gwagwarmaya, a ƙarshe ya samu nasara, kuma har shi da kanshi cikin jin daɗi yake faɗar cewa fuztu wa rabbil ka'aba, haƙiƙa na ci nasara. Yana rantsewa da Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake da ɗakin Ka'aba. Kaga kenan in muna so yanzu mu zamo haƙiƙa mun bi ire-iren waɗanda suka ci nasara ɗin, dole sai mun bi tafarkinsu, dole sai mun saurara mu hanyarsu, mun bi su, ba kuma mu bi wata makaranta daban ba. In muka bi wata makaranta daban, to wala Allah ba za mu iya sake dawowa gare su ba. In mun ci nasara ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya kalli wani a wasu ayyuka, ya kalli wani lutufi nashi, wata rahama tashi, illa rahmatan minna, kamar yadda yake yi ma wasu bayan shi, ya kalla kuma yana iya ya sake dawowa da mu bisa kan wanga tafarkin wanda yake madaidaici. Amma dai mu sani waɗanda ba su shigo ba ya kamata su shigo, wanda suke su tsaya a kai.
Ma'ana wannan safinar da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ishara gare ta, yake nuni gare ta cewa wannan Ahlul Bait ɗin safina ne, wani jirgi ne na ruwa wanda mutum duk sanda ya tsinci kanshi a wani kogi mai tsananin zurfi ga tsananin duhu, to yana buƙatan ceto, abin da zai cece shi.
sosai,
To wa'annan macetan su ne
Su ne Ahlul Bait alaihi wasalam. To shi yasa, saboda mi? Saboda tafarkin su shine tafarki wanda yake bada tsira. Amma wanda ba shi ba, kaga misalin irin safina da Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayar, yana nuna cewa kenan babu wani kwale-kwale ko wani abu wanda mutum zai iya shiga ya samu tsira sai dai wannan safina ɗin. Kamar yadda muka ga zamanin Annabi Nuh, babu wani komai in ban da wannan jirgin, wanda duk bai shiga wannan jirgin ba. Shi yasa wani kyakkyawan misali wanda Allah subhanahu wataala ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya bayar game da Ahlul Bait alaihi wasalam shine wannan fiyayyen misali. A yau inda mutane za su aje hankalinsu, to duk za su hutar da wani shiga wani rudu, wani masu maganganu.
Ma'ana su sa hankalinsu su fahimci abin, su kalli wa'annan nassosin da Manzon Allah sallallahu alaihi Na'am.
wa sallam. Mutum ya koma ma tarihi, ya koma ma tsantsan tarihi, zai iya fahimtar cewa wagga hanya ta Ahlul Bait alaihi salam ita ce kawai mafita, ita kaɗai ce tsira. Duk sauran abin da mutum zai yi, to zai ta kame kame. In yana so ya hau tafarki wanda yake nitsatsen tafarki wanda bai tare da wani ruɗu, to sai ya bi su. Sai ya bi su. Kuma in ya bi su, kar ya kula ma duk wata irin shubha da za ta kewaya, kar ya kula, ya ma ƙoƙari ya ƙara narkewa akan bin su, ya ƙara narkewa akan son su, saboda wannan ita ce za ta bashi tsira. Saboda Ahlul Bait alaihi salam, idan mutum ya koma masirarsu, ya san cewa haƙiƙa wannan bayi ne na Allah na daban, su na daban ne, haƙiƙatan na daban ne. Shi yasa za mu ga cewa duk irin wannan shubuhohin ba su zo musu. Ba yadda za a yi ka ɗauka cewa wai Imam Hussein alaihi salam
Zai ɗauki kanshi ya jefa
ya jefar da kanshi cikin halaka.
Ma'ana itiƙadin mabiya Ahlul Bait alaihi salam bai ma da ma'ana shi wannan magana cewa Imam Hussein ya kai kanshi cikin halaka, tunda a itiƙadi na mabiya Ahlul Bait alaihi salam cewa Imam Hussein alaihi salam ma'asumi ne. Dan haka bai da ma'ana cewa ma'asumi zai ɗauki kanshi ya jefa cikin halaka. Shi yasa za mu iya ganin cewa shubuhohin suna gangarowa daga ɓangaren da ba mabiya Ahlul Bait
ba mabiya Ahlul Bait ba sosai, kamar yadda dama mun yi ishara cewa wannan shubuhohin suna bujirwa ne daga wasu wajen mabiya Ahlul Bait, wani lokacin ma wajen addini, kamar yadda muka ishara. Shi yasa sai an aje hankali da an ji irin wannan, mutum ya ƙoƙari ya tunkuɗe. Idfa billati hiya ahsan, sai mutum ya tunkuɗe da abin da yake na ƙwarai, ya riƙe na ƙwarai, ya ce a'a, ni Imam Hussein da na sani, ni jikan ma'aiki da na sani, ni irin bayanin da na ji daga ma'aiki yana faɗa cewa waɗannan su ne sayyidai shababi ahlul janna, yana faɗa cewa Imam Hassan da Imam Hussein su ne shugabanni matasa ko kuma matasan aljanna.
Gidan aljanna.
Samari ne matasa wanda suke jagorori a cikin aljanna, waɗannan tabbas 'yan aljanna ne. To wanda ya samu irin wannan ta'arifin, su shugabanni ne kuma 'yan aljanna ne, yaushe za a zowa daga baya a ce ma mutum Imam Hussein nan ya karkace daga hanya ko ya kai kanshi zuwa halaka? Yaushe zai yarda da irin wannan? Da sauran hadisai wanda idan da za a ɗauko bayani akan ta'arifin suwaye Ahlul Bait alaihim wasalam, Suna nan da yawa barjat, kasancewa waɗannan mutanen ba yadda za a yi ya zo, amma kuma lil asaf tambaya tana zuwa.
suna nan da yawa.
Bai kamata a ce ta zo ba.
Akan yi wa'annan, duk da haka abin takaici akan ƙoƙarin kawo wa'annan shubuhohin.
Ana kawo irin wannan. Shi yasa kamar yadda muka gani, bayanai sun gabata cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya sanar da cewa za a yi wannan aikin, ma'ana za a kashe jikansa, a shahadantar da shi. Ya sanar. Sannan sanarwa ɗin da ya yi ya nuna mu cewa shi jikan nashi yana akan daidai ne, akan tafarki wanda yake madaidaici. Kuma yanzu ma za mu ƙara gani, musamman idan muka ɗora akan tambayar da aka ma Sheikhul Mufid a cikin littafin da muka karanta jiya, Al-Masail Al-Ukbariya. Wannan littafin mun ji cikin mas'ala ta 20 inda ake masa tambaya, ana san ana kawo irin wannan shubuhohin, tambayoyin cewa Imamu Ali alaihi salam ya san cewa za a kashe shi, ya san waye zai kashe shi, ya san zamanin da wurin da za a kashe shi, amma dan mi ya tafi a wurin? Haka nan Imamu Husaini alaihi salam shi ma ake irin wannan tambayar cewa ya san da za a kashe shi, ya san da mutanen Kufa ba za su taimake shi ba, za su ƙyale shi ne, amma kuma ya tafi. Ƙari akan wannan shubha, ake ƙara tambaya cewa Ya aka yi Imam Hussein alaihi salam yana iya ya haƙo ruwa bai yi hakan ba, alhali ba sani ba ne suke kawo wannan shubha cewa Imam Hussein alaihi salam bai yi hakan ba har aka kashe su suna da kishi, suna fama da kishirwa su dukansu waɗanda aka kashe cikin sahabbai da iyalan shi waɗanda aka tafi da su, su ma dai suna cikin kishirwa.
Imam Hassan.
Sannan Imam Hassan shi ma ɗan uwan nashi ya san cewa duk shubha ce fa wannan, a saurara da ke shubha ce muke ƙara maimaita yadda suke faɗa. Imam Hassan alaihi salam shi ma ya san da cewa Muawiya ba zai taɓa riƙe alƙawali ba, amma ya yi alƙawali da shi. Sannan kuma ya san da cewa banda rashin riƙon alƙawali da ke ga Muawiya, Muawiya mutum ne wanda yana kashe duk sahabban da Shi'an Imam Ali alaihi salam, shi'an mahaifin Imam Hassan alaihi salam.
Shi'an Ali alaihi salam.
To da me zai ɗauki alƙawali da shi kuma ya san cewa warware alƙawali yake yi?
Hada shi mai tambaya yana cewa an yi ijma'i ma a Shi'a.
Yauwa, an yi ijma'i akan cewa sun san komai game da irin wannan waƙa'i ɗin, sun san kuma daki-daki. Shine a nan Sheikh Mufid ya yi raddi akan cewa na'am, sun sani, amma ka ce sun san komai daki-daki da lokacin da za a kashe su, da wurin da za a kashe su, ko mu ce za a shahadantar da su Ka ce duk sun san wannan, yake cewa nan ba a yi ijma'i ba. Sannan kuma mu lura, rashin ba a yi ijma'i ba, ba shi ke nuna cewa ba wasu waƙa'i ɗin ba su san su ba biddiƙa ba, ba su san su ba daki-daki ba. A'a, ka dai ɗauka cewa dukkanin Ahlul Bait alaihim wassalam Allah ya sanar da su kuma dukkanin komai, ya sanar da su kuma daki-ɗakin komai ɗin. Wannan shine ba a yi ijma'i akan shi ba. Wannan mun yi bayanin shi a jiya, ina fatan a yau ma an ƙara fahimtar shi da kyau, cewa daki-ɗakin ne ba a yi ijma'i cewa an sanar da Ahlul Bait alaihi wasalam, amma dan sani sun sani.
A dunkule.
A dunkule sun sani, sun san da yawa daga cikin abubuwa wanda Allah subhanahu wataala ya sanar da su. Za mu iya ƙaramin misali, Imam Ali ya sha nunawa, ya sha nuna cikin al'amarin shi, kuma mun sha gani irin abin da ya zo zuwa gare mu na turath, na daga maganganu na Imam Ali alaihi salam. Ka san cewa lalle hakika ya san ababe sosai, ya san abin da mutane ba za su iya jurewa sanin wannan ababen ba, ba su da ma ƙudurar sanin wannan ababen, ba su da shi. Ya ma muka ji mutane ce musu yake yi mi saluni qabla an tafqiduni, ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Imamu Ali alaihi salam kenan. Wata rana na tare da wani sahabinsa, sun zo suka zo suka tarda wani jeji, wani wuri inda ke da kwai tururuwa ga ta nan da yawa. Sai shi sahabin yake cewa subhana, yake tsarki ga Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa lalle tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya san adadin wannan tururuwai. Amma Imam Ali alaihi salam ya gyara mishi, ya ce ba haka zaka ce ba, ba za ka ce ba tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya san adadin wannan, don saboda ni kan kaina na san adadin wannan tururuwar, na san kuma namiji daga ciki, na san mace. Sai dai ka ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci wannan tururuwar. Saboda halittar ita ce hikimar da ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wadda wani ba zai iya fahimtar ta ba. Amma dan sanin adadi ya sanar da mu, mu Ahlul Bait alaihi wasallam, ya sanar da mu wani ne mace, wani namiji cikin waɗannan tururuwai, ya sanar da su wasu ababe ma daban. Saboda ka ilimin Ahlul Bait alaihi wasallam wani ilimi ne, shi yasa babin magana da maganganu kan ilimin Ahlul Bait alaihi wasalam wani babi ne mai faɗin gaske, yana da faɗi sosai. Amma dai abin da za mu fahimta a taƙaice, musamman cikin ƙarƙashin wannan shubuhohin da ake zuwa da su, shine a imma alaihi wasalam sun san da yawa daga cikin abubuwa, sun sani. Sai dai juz'iyat da kalmar Larabci kenan, daki ɗakin abubuwa ba kowanne ba ake sanar da su sai a lokacin shi, a lokacin abin, ko idan abin ya karato ana sanar da su. Kamar yadda za mu gani a cikin littafi na Biharul Anwar.
Za a iya haskawa.
Za a iya haska masu kallon mu da sauraro littafin Biharul Anwar. Ga bangon shi na farko nan, Biharul Anwar, Aljami'atu lidurari akhbaril a'immatil athar. Wannan bango na farko kenan. Mu tafi bango na gaba wanda zai iya nuna mu rubutun da kyau, na Sheikh Muhammad Baqir Al-Majlisi quddisallahu sirru. Juz'i na nawa? Na 44, aljuz'ur rabi' wal arba'un, Daru Ihya at-Turath al-Arabi, Beirut, Lubnan. Littafin an buga shi a Lubnan. Juz'i na 44, kamar yadda muka faɗa, shafi na 366. A nan cikin wannan littafi na Biharul Anwar ga abin da yake faɗa mu, yake cewa ruwiya annahu salawatullahi alaihi lamma azima alal khuruj ila al-Iraq, lokacin da Imam Hussein alaihi salam yayi niyya, yayi azama zai tafi Iraq, qama khatiban فقال: الحمد لله وما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله وصلى الله على رسوله وسلم. Zuwa nan wurin. Imam Hussein alaihi salam lokacin da ya niyya zai tafi Iraq, sai ya fito ya yi huɗuba, ya yi bayani, ya yi jawabi, yake faɗa ma mutane baya ga ya yi alhamdulillah Masha Allah, ya faɗi la haula wala quwwata illa billah, yana kai yana nuna ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala ita ce wanzazzar ƙudura, kuma mutane ba su da wata dubara, la haula lahum wala quwwa. Asalin ƙudura tana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan godiya da masha Allah da la haula wala quwwata, kuma ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ga abin da yake faɗa, sai yake cewa: khuttal mautu ala wildi adama makhattal qaladati ala jidil fata.
Na'am.
Wama aulahani ila aslafi ishtiyaqu Yaquba ila Yusuf wa khuyyira li masra'un ana laqihi ka'anni bi awsali yataqatta'uha aslanul falawati bayna an-nawawisi wa Karbala.
Na'am.
Wannan babbar faɗa ta Imam Hussein alaihi salam, wanda suka iya larabci suka ƙware ciki za su fahimci me ya ce. Dai da cewa kana fahimtar lugar ta larabci ta Imam Hussein, luga ce amiƙa mai ƙarfi, ba za ka iya fahimta haka nan da kyau ba.
Tana da zurfi Na'am.
Wannan ya tuna mani wata rana muna sauraron ishiriniya da yi da wani.
Na'am.
To da yake mutumin ɗan izala ne, yana son ya yi ma waɗanda suke 'yan Tijaniya raddi.
Karanta Ishiriniyar raddi.
Ishiriniya wanda suke yabo ne fa suke yi ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ishiriniya mun santa. Sai yake cewa wannan larabcin da ka ji shi ka san ba irin na Annabi ba ne sallallahu alaihi wa sallam. Kamar kai ka ce akwai wani larabci na daban da akwai kuma larabci wanda ba na daban ba.
Na'am.
Akwai larabci wanda ba ma'aiki bai iya faɗar shi, akwai larabci wanda ma'aiki yake iya faɗar shi. Alhali harshe na larabci larabci ne.
Na'am.
Kuma za ka sami wasu logogi saboda ya saba wasu hadisai da yake ji, hadisai waɗanda kalmomin suna da sauƙi.
Larabci masu wanda Sauƙin fahimta.
Yawwa. To shi yasa sai ya ɗauka cewa ma'aiki ai bai irin wannan tsantsar lugar, ya kawo kalmomi wanda suke masu nauyi, masu ƙarfi, wanda sai mutum ya narke sosai a cikin karatun larabcin zai kai ga gane ma'anarsu.
Na'am.
Yana tsammanin ba a samu haka daga ma'aiki. To lil'asaf wannan saboda dai yana son ya soki taraf ɗin da shi ba wannan tarafin yake ba, ɓangaren da ba shi wannan ɓangaren yake ba, yake faɗa abin da yake faɗa. Ala ayi hal, a cikin wannan faɗa ta Imam Hussein alaihi salam yake cewa a cikin wannan huɗuba tashi yake cewa an ƙaddara mutuwa ga kowa daga cikin 'ya'yan Adam alaihi salam, an ƙaddara ta.
Na'am.
Sannan sai ki ba da misalin wannan ƙaddarai, wannan hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na mutuwa ga kan kowa. Sai ki ba da misali yake cewa kamar yadda ka san makamin wuya muke cewa ko?
Kamar misali sarƙan wuya.
irin Sarƙa wadda ake sama, yake cewa irin wadda ake sama matashiya yarinya, musamman su a misalsalan su na wancan lokacin Larabawa, za ka samu cewa duk matashiya idan ta taso za gani ba yiwuwa ne ka ganta ba ta da ita wannan sarƙa ɗin.
Na Laraba,
Kamar yanzu muna iya cewa
Wani abu ne wanda ya lazimce su misali, kusan Lazimi ne a tsakanin sanda.
ya lazimce su. Ba yiwuwa ka gani. Kamar idan ma wani lokacin ai mun gani, lokacin da muka taso mun gani, ko har yanzu ma ana yi, idan ana neman tsari ko wani abun ga Allah subhanahu wataala ya tsare mutum, zaga akwai ana mishi irin wannan makawuya ɗin ko kuma sarƙa a saka mishi ga wuya saboda tsari da sauransu. To su ba ma kan saboda tsari ba, dama ga ka'ida in dai ga ɗiya mace ce, za ka an sa mata wannan. Daga nan ma kana gane, kana bambance ta tsakaninta da ɗa namiji. To sai yake bada misali, duk da cewa mu yanzu misalin mutuwa za ka ana cewa mutuwa kamar riga ce wadda ba a fitar da ita, tana tare da mutane. Wani lokacin a ce kamar sarƙa ce ta wuya, kamar yadda ya zo a cikin wannan faɗa ta Imam Hussein alaihi salam. Wani lokacin kuma kamar yanzu wani ibada misali kamar irin hudan kunne ne, da waya ka samu ɗiya mace ba ta da hudan kunne. Ana yi musu su tun suna wani lokacin tun zuwansu da duniya da wata guda za a yi musu, kuma ana kiyaye wannan hudan kunnen, ba za a bari ya ɓace ba. To kaga wani abu ne wanda bai rabuwa da ƴa mace.
To in kuma za mu ga mai hada maza duka, za mu iya cewa kamar yadda ake cewa riga ce wadda ba ta iya ba ta fita.
Ba ta fita kamar Kowane lokaci mutum yana tare da ita.
Yauwa, ba kamar rigar da muke sanyawa ba ta tsumma wadda muna iya fitar da ita. Ita wannan riga ce wadda tana tare da mutum, kuma bai san ma ina ne take ba, bai san ina ne wuyan take, balantana ya bantale, ko ya ce akwai batanni, balantana ya bantale batannin nata ya fitar ya huta daga ita. Kenan ita dai mutum yana tare da ita duk inda yake. Wani abu ne kaddara wadda Allah subhanahu wataala ya kaddara ta
ga bayin shi misali.
Ga 'ya'yan bani Adam gaba ɗayansu. 'Ya'yan Adam suna da wannan. Allah ya riga da ya halicce su tare da wannan. Ko da ba su ba ma, mun gani ai da halittu na duniya suna tare da wannan mutuwar. Tunda za mu gani wasu zamanin su kaɗan ne, wasu irin su ƙuda da sauran su gani kwanakin su ba da yawa.
Wata malam, minti 2 ya rage mana kafin mu tafi hutu, ko a gurguje za a yi bayanin.
Yawa. Mu ida kammala wannan bayanin na wannan ita huɗuba ɗin ko kuma farkon huɗuba, tunda kaɗan ne daga cikinta. Yana cewa ni kuma shauƙina, baya ga ya nuna min misalin mutuwa tana tare da kowa, sai ke cewa shauƙina ga magabatana su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imamu Ali mahaifinsa alaihi salam, da Sayyida Zahra salamullahi alaiha mahaifiyarsa, da kuma ɗan uwansa Imamu Hassan alaihi salam. Ya ce shauƙi na zuwa gare su kamar yadda ka san shauƙin Yaqubu ne ga Yusuf. Mun san irin wannan shauƙi da yake tattare ga Yaƙub, wanda har ya sa shi yana zubar da hawaye yana kuka har sai da ya kai bai gani saboda jira da kuma shauƙin ya ga Annabi Yusuf. To irin wannan shauƙin Imam Hussein yake fassarawa yana da shi a tattare da shi a yanzu. Wannan shirin da yake nafi ya fita zuwa Karbala, yana da wannan shauƙin. Sannan ya ce an ba ni zaɓi, khuyyira li masra'un ana laqi. To ku ji wannan magana mai girma. Ya ce an ba ni zaɓi ko kuma an zaɓan mini, khuyyira li, an zaɓa mini, har an riga an yi. An lura? An zaɓa mani wurin shahada wanda kuma sai na kai gare ta. Kenan ya sani. Yanzu ya san har wurin, ya san lokacin. Sai yake cewa ka anni bi awsali yataqatta'uha aslanul falawati. Kamar kai ka ce ina hangowa, gani nan ina hango mi, ina hango kurayen daji wanda shirye suke su katantana jikina, su ɓaɓɓalla jikina.
To gafata malam, duk da ba a kai ga ƙarshen bayanin khutba ɗin ba dai, lokaci ya riga ya yana tafiya hutu. In mun dawo sai a ƙara bayani akan khutba ɗin, sai a ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah shiga ta malam, muna muku barka dawowa daga hutu.
To barkanmu da dawowa baki ɗaya.
Na'am, to gafata malam, kuna mana bayani a taƙaice dangane da abin da ya shafi abin da shi wannan ya makta yanki na khutba Imam Hussein alaihi salam, sai ya zama lokaci bai ba mu dama mun tafi hutu.
ɗin Imam Hussein, na'am.
To malam, za mu so ku ɗora mana daga inda muka tsaya.
Yawa, mun ji da kyau Imam Hussein alaihi salam a cikin wannan huɗuba tashi ya sanar da mu cewa an riga an zaɓa mishi.
Na'am.
An riga an zaɓa mishi. Wannan me yake yi? Yake nuna amsa akan tambayar da ake cewa Imam ya kai kansa.
Na'am.
To in ya kai kansa, ina ne ya kai kansa? Inda aka zaɓa masa.
Inda aka zaɓa mishi.
Kar ka ɗauka cewa ya kai kansa wai wurin halaka, a'a. Inda aka zaɓa mishi. Inda Allah subhanahu wataala ya zaɓa mishi. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayanin cewa zai kai ga wannan lokacin. Zai kai ga, za mu gani cewa matsayi ne Allah subhanahu wataala zai bashi.
Na'am.
Lokaci ya yi na duniya ta san abin da aka sanar da ma'aiki tun lokacin da aka haifi Imam Hussein alaihi salam, cikin wacce riwaya da makaranta cewa an sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma shine farkon wanda ya ma Imam Hussein alaihi salam kuka.
Na'am.
Mun je da Ummul Fadl ta zo ta tar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake kuka.
Na'am.
Kuma ya sanar da ita abin da ya sa yake kuka. To wannan lokacin ya karato ne Imam Hussein yake cewa khuyyira li masra'un ana laqihi, an zaɓa mani wurin shahada wanda zan kai gare shi.
Na'am.
Sannan sai ki ci gaba da cewa ka anni bi awsali yataqatta'uha asalanul falawati. Yace shi har yana hango kurayen daji waɗanda suke shirye, gurinsu sai ga sun tattara naman Imam Hussein alaihi salam, sai ga sun ɓaɓɓalla ƙasusuwan Imam Hussein alaihi salam. Har ya hango haka. Saboda haka shi ba mai tsoro ba ne, shi mai ɗaukar haƙuri ne, shi mai sallama ma al'amarin Allah ne. Shi yasa daga cikin jawaban da dan ba mu so lokacin ya yi tsawo ba, cikin amsoshin da Sheikhul Mufid ya bayar, akwai har inda yake faɗa yake cewa yana yiwuwa Imam a sanar da shi juz'iyat da kuma daki-dakin al'amura, ana sanar da shi saboda mi? Saboda a ƙara mai daraja. Kamar irin wannan Imam Hussein alaihi salam an sanar da shi saboda a ƙara mai daraja akan darajojin shi.
Na'am. Ma'ana Na'am.
Don a ga haƙurin shi. Don shi haƙurin kankan shi ibada ne. Kasancewa wani abu zai same ka kuma ka yi haƙuri akan wannan, kuma ka sallama ma Allah subhanahu wataala akan zaɓin da ya maka. Ba kowa ke iya haka nan ba.
Cewa Addinin shi ne gaba.
kowa ke iya haka.
Misali mutum ya sallama rayuwar shi ga shi addinin, don addinin ya wanzu.
Ga shi addinin. Na'am, saboda addinin ne, ba wai saboda asalin wai Imam Hussein alaihi salam zai shahada ba ne. A'a, akan me zai yi shahada?
Na'am.
Dan shi kan kanshi zai faɗa me yasa zai yi shahada, me yasa ya yarda lalle ya kai ga wannan matsayin, me yasa yake so ya haɗu da magabatan shi, me yasa?
Na'am.
Saboda yin hakan nan zai ba da natija wadda take ba ya karama ba. Kuma mu mun gani, mu mun shaida abin da Imam Hussein alaihi salam, mu shaidu ne.
Na'am.
Na'am, za ka iya cewa lokacin shi an kashe shi da shi da sahabban shi. To daman yaƙi Allah subhanahu wa ta'ala me ya ce? Ku je ku yi jihadi. Dama in ma ihdal husnayn ne, ihdal husnayn, ko ku ci nasara ku karya maƙiya, ko kuma mi ku yi shahada. Daman jihadi haka ne.
Dukkan su kyawawa ne duka, ba wani abin ƙi a cikinsu.
Dukkan su kyawawa, ihdal husnayn ne.
Ba wani abin ƙi a cikinsu.
Babu wani abin ƙi a cikin jihadi. Saboda mi? Saboda kun yi ne saboda Allah, kun yi ne saboda addinin Allah ya kafu, ya ci gaba da tsayuwa akan duniya, akan doron ƙasa. Kun yi ne don saboda wahala da annabawa suka yi ta yi, daga ciki har da ƙarshen annabawa, annabin ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi idan ma inda abin yake da bambanci da sauran annabawa, sauran annabawa lokacin da suka zo suka isar da saƙo, baya gare su kuma akwai wani wanda zai sake dawowa.
Khatam sallallahu Na'am.
Shi yasa ko da an ɓatar da addini, akwai wani annabi wanda zai dawo,
Na'am.
wanda za a aiko ya zo ya ƙara sanar da duniya addini wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke so a bi. Saɓanin zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, tunda shi shine ƙarshen annabawa.
Na'am.
Addinin da ya zo ya koyar da al'umma shi, idan yanzu aka turbaɗe shi, ba wani annabi zai sake zuwa ba, ba wani annabi za a sake aikowa ba. Kaga kenan shi yasa wazifar da aka bar ma al'umma ta annabi, wanda aka yi ta kiransu akan shi, shine su yi amr bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Shi yasa ya hau akan kowane daga cikin al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, har ma aka ce an fifita su akan wannan. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Saboda mi? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Saboda mi? Saboda ba za a sake aiko wani annabi ba. Mu dai ne waɗanda duk abin da muka koya mai ƙoƙari mu sanar da waɗanda suke tare da mu, su ma su sani. Wanda bai sani bai sanar da wanda, wanda ya sani ya sanar da wanda bai sani ba. Haka ne ake yi. In mun ga abin da yake munkar kuma mu hana, saboda munkar zai iya shi ma rogazar da addini.
Duk wannan abubuwan tare suke tafiya, aikata abin da yake na ƙwarai da kuma a hana abin da yake Mummuna.
Hana mummuna.
To ko da kawo mutum idan ya fahimci cewa, ka duba yadda abin ga yake da muhimmanci, amr bil ma'ruf da nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna, yadda yake da muhimmanci, ko da mutum zai bayar da ran shi dan wannan abin ya wanzu, to ya bayar da ran shi. Shi kusan asalin abin da Imam Hussein alaihi salam yake son ya koyar da mu shine wannan. Yana son ya koyar da mu cewa idan ka ga cewa amr bil ma'ruf, saboda ba za a sake aiko annabi ba wanda zai zo da addinin Allah subhanahu wataala. Idan ka ga cewa amr bil ma'ruf ɗin nan yana cikin haɗari da nahyi anil munkar yana cikin haɗari, ma'ana a jumulce addinin Allah yana a cikin haɗari, kaga cewa sai ka bayar da ranka sannan mutane za su falka daga baccin da suke, to ka bayar da ranka. Saboda a nan wurin amr bil ma'ruf da nahyi anil munkar ya fi ran mutum tsada, saboda kiyaye addinin Allah ne za a yi. Imam Hussein ya nuna mu ko da kau ran shi ne, mun sani rayukan annabawa da rayukan wasiyan annabawa sun fi rayukan mu daraja. Amma suka iya ba da ransu saboda addinin Allah. To kai me kake jira ka yi?
Saboda wanzuwar
Kai me za ka yi kenan? Kai inda za a tada ka ko so miliyan nawa, ya kamata ka raya addinin Allah. A kashi ka tashi ka koma a kashi kuma. Ka ci gaba da yin haka nan. Addinin Allah ya cancanci haka nan. Shi yasa Imam Hussein alaihi salam yana hango wannan waƙiya tana faruwa, yana hango cewa addinin Allah subhanahu wataala yana buƙatar a ba da rai, yana buƙatar sai an ba da rai, ko da kau tare da ran iyalan shi ne zai bayar. Kuma hakan ya zo, ko da su ma za su shahada, za su yi shahada a cikin wannan tafarkin, ya yarda su yi shahada saboda addinin Allah ya wuce da ake tsammanin shi. Saboda al'ummar annabi tana buƙatar amr ɗin nan bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Za mu zo cikin hadisin da ke kawo wannan, shine yake cewa ni na hanna hango kuma ba ni jin tsoron wannan matsalai. Hannun hango mutanen da shirye suke, kamar dabbobi suke, kamar kuraye suke, suna jiran su haɗu da ni.
Sai kamar mai gunduwa gunduwa Akan shi.
Su yi ca gare ni. Su yi abin da suka ga dama. Saboda dai ka addinin ba san bayin haka nan shi zai sa addinin Allah ya tabbata. Su gani suke idan suka shahadantar da Imam Hussein alaihi salam, shikenan addinin an gama da shi. Za su baje kolin su, su yi rayuwarsu yadda suke so. Wanda aka ma alkawarin garin rai zai kai gare ta, wanda aka ma wancan alkawari zai kai gare shi, haka suke tsammani. Ma'ana duniya za ta zama tasu.
Zai zama ga addini da mutane ne da sunan riga addini, amma ana wani abu daban, ana holewa da fasikanci da dukkan wani fasadi na duniya da sunan kuma riga addini gabaki ɗaya.
Haka ake. Sai da addinin ya zama ya koma bako, kamar ma kai ka ce bai taɓa zuwa ba, a san shi ba, ya zama bako. Kuma hakan ya faru tun da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi ya bar wasiya. Muna nanata wannan maganar. Tun da ya wasiya ya ce ga wanda ya kamata a bi, ba a bi shi ba, har sai da aka jujjuya kujerar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasu da dama suka kama ta, wancan ya ɗauka, wancan ya ɗauka, sai daga baya ta zo ga wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani ya ce ya ɗauki wannan kujerai, kujerarsa ce, shi ya kamata ya aiki a kanta, Imamu Ali alaihi salam.
Wanda yake da
Sai da aka dama sannan ta zo gare shi. Tana zauwa ko lokacin da aka shahadanta da shi, wasu mamaki suke yi, kamar ya za a ce an sari Imamu Ali a masallaci, to da yana sallah. Ka duba tun wannan lokacin addini ya fara zama bako. Ma'ana sai da aka fara mai da mutanen da suke na addini, aka fara maida su ba masu addini ba, ba su bin addini. Wanda ya kamata a koyi addini a wurin shi irin Imam Ali alaihi salam, sai da aka maida ma mutane shi cewa ba addini yake yi ba. Kaga wani makirci da aka ɗauko ma addini, ma abota addini aka zare addinin daga gare su, aka ce su ba addini suke ba.
Su kuma waɗanda aka san rayuwarsa ta ƙare ne ga yaƙa addinin, sai daga ƙarshe aka yi musu afuwa, su kuma yanzu su ne ma'abota addinin.
Su ne ma'abota addini. Sannan daga baya aka zo da kaɗan kaɗan shi ma addinin aka fara Ƙaurace mishi, tunda idan shi an san idan fasadi yayi yawa, aka ƙi hani akan abin da ke mummuna, kuma ana aikata mummunan, aka ƙi umarni da aiki kyakkyawa, to lokaci ɗaya an san kenan da kaɗan kaɗan addinin zai ɓace.
Zai ɓace.
Tun dama ma'abota addinin waɗanda su ya kamata su koya mutane addini, an nuna mutane ba su addini, ba su ke addini ba. Sai aka maido shi ga wasu waɗanda ba su ne ba ma'abota addinin. To daga nan tunda an nuna mutane waɗanga fasikan su ne ma'abota addini, sai aga suna fasikanci, sai a ɗauka kenan addinin ya yi umarni akan fasikanci. Daga nan kaɗan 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 sai ga addini ya ɓace.
Ma'ana dama ɓacewar addini a nan, malam, ba wai yana nufin mutane su ba su ce su ba musulmai ba ne. A suna musulmai, amma kuma abin da ake yi ba musulunci ba ne.
Ba musulunci ba ne.
Duk wani abin da musulunci kila ya hana za su aikata shi, abin da kuma yake umarni a yi ba za a yi shi ba, kuma da sunan cewa wannan musulmai ne. Zai zama ba addinin musuluncin kenan ba.
Sai a ba addini wata ma'ana daban, sai mutane su ɗauka cewa addinin haka yake, kamar ma kai ka ce haka addinin ya zo tun asali. Duk an lalata shi, an mai da shi wani abu daban. To shi yasa Imam Hussein alaihi salam, dan ya falkar da al'umma zuwa ga asalin addini, zuwa ga suwaye kuma abuta addini, yi ta faɗa har lokacin da yake fagen daga, yake cewa ni ne faɗan Imam Ali alaihi salam, ni ne fa jika ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda babu wani jika a yanzu wanda ya fi kama da ma'aiki kamata ko ya fi kama da Imam Ali kamata. Ni ne faɗa ga Sayyida Zahra alaihi salam, ni ne fa kaza, ni ne fa kaza. Amma ina mutane da dama kwakwalansu wanda suke tare da waɗannan runduna ta azzalumai sun riga an makamtar da su. Yana faɗi amma ba saurare, ba su mashin abin da ke faɗa, ma'ana ba su fahimta, suna ganin su an riga an nuna musu wannan ba addini ba ma yake. Ai shi yasa lokacin da aka kira sallah, Imam Husaini ya fara tsaye da sallah, wasu daga cikin makirai suka ce kar a bar shi ya yi sallah, dan idan aka bar kenan wannan ya ƙara nuna cewa kenan shi ke akan daidai, mu ba kan daidai muke ba. So suke yi su da tsiya a nuna cewa su ne masu gaskiya kan tafiyar.
Ma'ana wannan, gafata malam, irin wanda yanda ake ƙoƙarin murguɗa tarihi ana ɓata sunan mutane, wannan abu ne da daɗe tun daga asali bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya zama za a murguɗa mutane, a murguɗa fahimta ko a ƙirƙiro wani sharri a jefa mu wasu mutane domin a ɓata su, ya zama a ƙi sauraron su da sauransu.
Ya jima.
Kamar yadda misali yanzu haka akan yi akan ko Shi'a ko wasu da sauransu, wanda yana faruwa a wurare
Sosai. Abu ne wanda ya jima ana yi, ya jima ana yi. Ka gani har yanzu Shi'a sun jima ana ɓata su, ana nuna abin da suke ba daidai ba ne. Mutane suka ɗauka haka nan ne. Sai daga baya mutane kuma suka ne a wata waƙi'a ta faru, wata haditha ta faru, sai mutane suka gani ashe waɗanga mutanen da ake ce mu kaza ne, ashe ba haka ne ba. To yanzu kuma me za a yi? Za a ce a sake zuba wasu maƙudan kuɗin da za a zanke wa daren mutane su ƙara dawowa ga tsanar wa'anga mutanen. Shi yasa shi'ar Amirul Mu'minin Ali alaihi salam sun sha wahala sosai, ƙarnoni da dama sun sha wahala kan wannan tafiya ɗin. Kamar yadda dai muka gani, sai da Imam Hussein alaihi salam ya kai ga bada ran shi. To haka ake, duk inda wanda suke mabiya na gaskiya ba a barin su lafiya. Duk wanda suke in dai akan gaskiya suke daidai, to za ka samu kullum makiya ƙaruwa suke yi. In wanga ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza, in wannan ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza a kansu. Sharri kala kala, a ce kuna tare da Yahudawa, a ce da ku da Yahudawa ai Bakin ku ɗaya.
bakin ku ɗaya. Wasu ma sun ce drama ne, irin su ce kaza.
Wasan kwaikwayo ne kuke yi da ku da su.
Wasan kwaikwayo ne.
Sai daga baya a gani a yanzu fa an ba wasan kwaikwayo ba ne. Sai kuma a zo da wani sharri daban kuma, a zo a ce ai ba ku tashi yin difa'in kanku ba sai lokacin da kaza ta faru. Misali, nau'o'i na kala na sharri za a ba mutane kuɗi sai ta ƙirƙirar su. Idan wani yana neman ya faɗa musu gaskiya, sai a koshi a ce kar a bari, kar a bari ya faɗa mutane gaskiyar nan, kar a kalli wannan gaskiyar da yake faɗa. Kamar da muka yi ishara, za su ce kar a bari Imam Hussein alaihi salam ya yi sallan nan.
Dan idan ya yi ta,
za ta bayyana wa mutane cewa lallai shi ne mai riko da addini na gaskiya.
To kun ba san garin su binne wannan gaskiyar, sai Allah ya fitar da wani abu daban. Saboda da dama wasu a cikin ana sallah aka shahadantar da su. Labari ya watsu kan cewa suna sallah ma aka yi masu farmaki. Abin da ba su so a ji ba sai a ji shi. Kenan ya nuna kuma iya ta'addancinsu da kuma lalacewar zuciyarsu ta yadda mutum yana sallah ma za su iya kai mashi hari. Mutum yana sallah ka kai mashi hari. Ka san ka wanda zuciyar kuma ya ce shi musulmi ne. Dan uwanka musulmi yana sallah, kana iya tada mishi bam, kana iya halba mishi a wancan lokacin abin halbi, ka ce kai musulmi ne. Kana za ka iya tasawurin kaman yaya aka zare addini na ƙwarai daga wannan mutanen, yaya aka suranta musu, aka nuna musu addini yake, yaya ne aka yi musu. Haƙiƙa an zare musu sanin addini na haƙiƙa, haƙiƙa haka aka yi musu. Kamar da muka faɗa, za gani sai an fara samun waɗanda suke ahalin addinin, an nuna muku ba su ne ahalin addini ba, ai ta ɓata su, ai ta suka su, sai ku ɗauka cewa eh haka ne, ashe ba masu addini ba ne. A yi musu sharri, ƙazafi kala kala, wanda ku ba ku gani haƙiƙa sun aikata ba, labari ne za a yi ta baku, sai a ce muku haka suke, haka suke, haka suke. To yanzu wannan mutumin wanda bai ma san wani irin shari aka yi mishi ba, yau idan ya zo ya ce muku ga abin da Allah ya ce, yana shi ba wai ya ce shi ya ce ba, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake koyar da mu, ga abin da Ahlul Bait alaihi wasallam suke koyar da mu, sai gaba a karɓa daga gare shi, saboda an riga an nuna wa mutane cewa
fenti, an mai bakin fenti, an munana shi, an ɓata shi cikin al'umma.
To haka ake ma hanya mazhaba ta gaskiya, haka ake mata, sai a ɓata ta, a hana ma a tsaya a saurare ta. Da an ce dai wannan mazhabai, musamman wannan mazhaba ta hakika wadda muke akan ta, ta shi'anci, zaka da an ce sai gani wata kalma ce wadda an sawwara mutum ba ta da daɗin shi, haka ake nuna mutane.
Shi'anci,
Ala ayi hal, Imam Hussein alaihi salam yake cewa har ya hango abin da zai faruwa da shi a wannan wurin wanda an zaɓa mishi wurin, ba wai zaɓin kanshi ba ne, ba wai yana so lalle ya kai kanshi ba ne wannan wurin 100%, amma saboda zaɓin Allah a kowane lokaci shi suke a kan shi, to zai tafi ko da ko za a kashe shi. Tunda idan za a ba mutum zaɓi wani lokacin zai zaɓi ya rayu cikin duniya, amma shi Imam Hussein alaihi salam saboda shauƙin shi kamar yadda ya faɗa, Shauƙin shi da magabatan shi, sannan kuma mi saboda ya rayar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda idan bai haka nan ba, babu kuma wani wanda yake da matsayin ya rayar da addinin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kamar shi a wannan lokacin.
Yadda ya faɗa.
Babu shi, babu jika na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wanda zai irin wannan aikin, shi dai ne. Shi yasa aka zaɓa mishi wannan. Yana iya zaman shi a Madina, yana iya zaman shi a wani wuri duk inda yake so. Kai ba haka nan ba, yana iya yayi ma Yazid bai'a in ya so, ko tunda zaɓi dai da zaɓi ga sanan kala kala. Amma ina ne Imam Hussein alaihi salam ya zaɓa? Inda Allah subhanahu wa ta'ala
yake so.
Shi yasa a farko ba wai zaɓi, shi yasa muke maimaita, a farkon farko zaka iya cewa zaɓin Imam Hussein ne, zaɓin sa ne, shi ya zaɓa ya tafi. Balantana ka ce ya kai kanshi misali a Allah. Farko shi sai ya kalli ina ne Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa bambancin a'imma, bambancin annabawa, bambancin wanda suka kai ƙololuwa wajen imani, su kullun zaɓin su ba shine zaɓi ba, zaɓin Allah. Allah mene ne yake so, Allah me yake so a yi. Wani yana takamar cewa shi yana da imani, yana ganin duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da yake so Allah subhanahu wa ta'ala yana yi mishi irin haka nan. Yana kare shi daga abubuwa, yana kare shi daga sharri, yana mishi abin da yake alkhairi, yana A'imma suka nuna mishi ba wannan shine ka kai ga matsayi ba. Matsayi shine ka iya haƙuri da dukkanin abin da Allah ya zaɓa. Ka so abin da Allah yake so. Shi yasa muke cewa a nan wurin baka iya ka gane asalin abin da shi farko inda za a tambayi Imam Hussein farko me kake so, baka iya tashkhisin menene Imam Hussein yake so. Amma tunda asalin abin da su suka gina a kai shine kullun zaɓin Allah, to zaɓin Allah ya zaɓa. Imam Hussein alaihi salam kamar dukkanin a'imma kullun zaɓin Allah suke zaɓa.
Kamar yadda malam hatta na al-Imam Zainul Abidin, wanda za a ce bai fito ya ɗaga takobi ba kai tsaye, za a ce ko wani abu ya yi fito na fito, amma dai za a ji a cikin kalamansu tunda a'imma duk ɗaya ne, shi kanshi yana faɗin cewa wa qatlan fi sabilik fa waffiq lana.
Na'am. Fa waffiq lana.
Wannan dai shahada ɗin cewa a kan tafarkin Allah wacce take a bisa kan tafarkin Allah ita ce dai suke buƙatan ta zama ita ce ƙarshen rayuwarsu.
Haka a'imma suka zama. Ƙwarai. Haka a'imma suka zamo kullum su zaɓin su zaɓin Allah. Allah abin da yake so shi za a yi. Abin da ba ya so kuma ko da su haka suka koyar da mu, ko da muna son abin tunda Allah subhanahu wa ta'ala ba ya son shi ka bar shi. Shi yasa zaka iya tambaya, tana yi wa Imam Hussein alaihi salam ka tambaye shi me yafi so, ya ce inda rayuwa ce zai yi rayu kusan cikin Madina kusan kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Tana yawa ce maka haka yake so. Tana yawa wani zaɓi daga wani zaɓi daban, amma sai ya ga ina ne Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa mashi, sai ya ce can zai tafiya. Ko da kawai yana hango asalanul falawat kamar yadda ya ambata, ya yi tausifin su, ya ce kurayen daji, kurayen sahara wanda suna cikin kishi, ba abinci ba komai ba ruwa, yanzu sun haɗu da mutum To shi kenan.
nama misali.
Kawai za ga sun kacancana shi. Yake cewa na hango su bainan nawawisi wa Karbala, na hango su, amma duk da haka nan tunda can ne Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa, can zan tafi.
Na'am.
Wannan kenan. Sai Imam Hussein alaihi salam yake nuna mu cewa duk da dai sauran huɗuba ba sai ma mun zo da shi ba, wannan makta da muka wannan huɗuba ya wadatar. Amma a nan muke gani tunda Allah subhanahu wa ta'ala kenan ya hukunta ya kaddara an ƙare, zance ya ƙare.
Na'am.
To Imam Hussein alaihi salam akan wannan zai tafiya. Shi hukuncin Allah mu sani akwai waɗanda yake iya baka zaɓi ka zaɓa. Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan ya zaɓa ma Imam Hussein alaihi salam tun da aka haife shi, ya zaɓa mishi, kuma shi ma yana akan wannan zaɓin, ba zai canza ba. Duk da cewa yana iya canza kamar yadda muka faɗa, yana iya wani zaɓi daban.
Ma'ana ba a bisa dole ba ne, kaman ba an yi jabar ɗinsu ba Dole yanzu su bi akan hakan.
An yi jabar ɗin shi ba ne. Balantana mu ɗauka cewa ko an yi an jabbara masa ne, an matsa masa sai ya yi haka nan, kenan babu wata daraja da take gare ta.
Bai da wani falala da daraja
Bai da wata falala da daraja. Yana da zaɓi.
To gafta mala, muna godiya.
Kada ya ce lokaci ya
yayi na tafiya hutu, kuma za mu ƙara zuwa hutu. Idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu masu girma, za mu tafi hutu, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu a wannan shiri na Hasken Shari'a. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah shiga fita malam, muna muku barka dawa daga hutu. Na'am, to masu kallon mu, da yake yanzu an buɗe layin waya, insha Allah za a iya kira a yi tambayoyi ko abin da ya shafi wani mudakala a wannan shiri, da kuma in kuma yanayi ya baya an turo da saƙuna, insha Allahu za mu karanta. Muna godiya sosai. To Allah shiga ta malam, kafin mu samu mai kira ko saƙuna, insha Allah za mu so ku ɗora mana bayani daga inda kuke mana bayani dangane da shi wannan khutba ɗin na Imam Hussein alaihi salam.
Na'am. Bisa kan wannan huɗuba mun ji cewa Imam Hussein alaihi salam ya sanar da cewa yana da shauƙin haɗuwa da
kakannin shi ko iyayen shi, masu tsarki.
kakan shi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da mahaifin shi da mahaifiyar shi da Imam Hassan alaihi salam. Wannan shauƙin ya sa shi ya ga cewa ko meye asalin shauƙin, kamar yadda muka ambata cewa ya hango addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Yana cikin haɗari. Za mu zo da riwaya ta musamman wadda take ƙara nuni kan wannan magana da muke faɗa.
Na'am.
Sannan mun ji cewa an zaɓa mishi wannan wurin wanda yake daman a rubuce Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, kuma an ƙaddara cewa nan ne. Saboda mi? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala zaɓen da yake ma ire-iren wannan bayi nasa, ya san da ba za su iya sakin hanya ba.
Na'am.
Dole suna kan hanyar shi. Shi yasa aka sanar da mu cewa ga abin da za a yi mishi. Dukkanin a'imma alaihimus salam sun zamo kowane daga cikinsu za ka same shi in ma an kashe shi ne ta hanyar guba ko an shahadantar da shi ne ta hanyar takobi. Me yasa?
Na'am.
Saboda sun zamo suna bisa kan tafarki ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Duk wuya duk daɗi ba sakin wannan hanyar.
Afwan malam, muna da mai kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ya yanke, in ya dawo insha Allah sai mu ɗora.
Na'am.
Na'am.
To sun zamo duk wuya duk daɗi za su bi wannan hanyar ne. Shi yasa in ka fahimci wannan, kana fahimtar me yasa aka ce za a kashe shi tun zamanin ma'aiki.
Na'am.
Tun lokacin ma'aiki ya faɗa cewa za a kashe shi. Kana fahimtar haka nan. Saboda su mi, kamar yanzu misali, in ƙara, in ɗan ba da ƙaramin misali.
Na'am.
Mutum ne wanda yana da yaro misali. Kana da yaro, ka san halin yaronka. Ka san halin shi misali. Mu ɗauka cewa mutum ne wanda yake yaro, yaro ne mai ladabi gare shi. Ko?
Na'am.
Ka san cewa yanzu idan wata musabaka ta zo ta karatu, ka san cewa zai yi wannan musabaƙai. Ka san shi yana son shiga irin wannan musabaƙoƙi na addini. Ko? Yanzu idan aka zo aka ce maka wata rana, idan ka ce ma mutane, wannan mutumin saboda wannan yaron nawa, saboda na san shi da shauƙin, ka ce wata rana sai ya zama na ɗaya a cikin duniya misali. Tunda ka ba shi wannan tarbiyya.
To, afwan malam, muna da mai kira. Assalamu alaikum. Hello? To, ta yanke kamar da yanda jiya aka yi ta fama da matsalar network.
To, Allah daidaita al'amuran baki ɗaya.
Muna godiya da yanda ake ta ƙoƙarin kira da bibiya. Muna godiya. Na'am.
To, yaron da aka ba wannan tarbiyya, aka koya mashi karatun Ƙur'ani, kuma aka san shi da shauƙin son musabaka.
Na'am.
Yanzu idan wata rana shi wannan mahaifin nashi ya ce a musabaka ta duniya za a yi ta Ƙur'ani, sai ya zama na ɗaya. Me yasa ya faɗi haka nan?
Saboda ya san yanda yake tun asali, ya san
Ya san yadda yaron yake, ya san yadda ya samu shauƙi, yake da kuzarin son sai ya kai ga wannan hadafin.
Na'am.
Kaga idan ka hango ka, wannan mu ne a tsakankanin mu mutane. To in kuma Allah ne yadda ya halicci gida na ma'aiki, ya san cewa 'ya'yan ma'aiki, musamman wasiyan nan wanda ya ce su za su gadin addini, ya san cewa ba za su ki hanya ba. Allah ya fi kowa sanin ba za su ki hanya ba. Saboda haka nan ko da kuwa za a tare su a ko ina ne, sai dai su ba da ransu.
Na'am. To malam, muna da mai kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Malam, in kana ji na, okay, to kiran ya yanke. Muna godiya da yanda ake ta ƙoƙarin kira, amma idan network ɗin bai ba da dama ba, ana iya turo saƙo, insha Allahu za mu karanta. Muna godiya sosai. Na'am, malam.
Na'am. To wannan sanin haƙiƙa wanda muke ishara akan shi yana da muhimmanci sosai.
Na'am.
Don mutane su fahimci cewa ba wai an riga an sa ma Imam Hussein alaihi salam ba shahadan nan dole sai ya yi ta.
Na'am.
Baya da wani zaɓi. Ta yadda za a wata fahimta ta daban a ɗauka cewa a'a, ai shi ya yi abin da daman ko ma wane ne zai yi haka nan. Ko ma wane ne. Ka san wasu su da irin waga shubha tana zawa. A ɗauka ko ma wane ne tunda haka nan ne haka zai yi. Alhali ba haka ne ba, tunda an riga kenan Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Me yasa ya faɗa? Asalin abin da yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Me yasa aka sanar da shi? Mu san cewa waɗannan Wannan gida na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, irin tarbiyyar da ma'aiki yake basu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da cewa Imam Hussein shi ga abin da zai kai gare shi.
Musamman malam, mu a fahimtar mu mabiya Ahlul Baiti alaihi salam cewa su a'imma yahduna bi amrina ne, kamar yadda Allah yake faɗa cewa su masadik ɗin wa'annan ayoyi ɗin ne. Cewa su a'imma ne, waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina. Dan haka ba za su kauce ba.
Ba za su kauce ba.
Tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala.
To sai dai in kau za a shahadantar da su, su dai ba za su saki hanya ba. To kenan dan an ba da labari kaka ce a ai shi Imam Hussein daman wannan shi ba muna tunkuɗe ta ne don mutane su lura da kyau. Su lura cewa Imam Hussein alaihi salam yana iya ya zaɓi, amma tun da tarbiyyar da aka bashi, tun da kulawar da ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, daga Imamu Ali alaihi salam da mahaifiyar shi Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kuma zaman da ya tare da ɗan uwansa Imamu Hassan alaihi salam, to Imam Hussein alaihi salam ba shakka zai zaɓi shahada ne, ba zai zaɓi ya zanna ƙarƙashin azzalumai ba, ba zai zaɓi ya zauna ƙarƙashin waɗanda suke wulaƙanta addinin kakansa ba, ba zai iya haƙuri da wannan ba. Kaka kenan tunda an sai yana da wannan tarbiyya, yana da wannan, kenan koma wane zai iya cewa lalle wanga sai dai aka kenan kashe shi za a yi. Shi yasa wasu suna irin wannan duban, ka gani da yawa ma da cikin al'amura suna iya cewa tunda sun san wane kai kaza ne, sai ce to kai sai abu kaza ya same ka. Saboda mi? Saboda za a same ka wurin, saboda an san yanayinka da ɗabi'unka da akhlaq ɗinka za su kai ka wurin.
Na'am, to amma gafta malam, kaman tambaya a nan, shi wannan abin ya keɓance Imam Hussein alaihi salam ne ko duka a'imma alaihi salam haka suke? Inda a ce Imam Hassan alaihi salam shi ya zo a daidai wannan lokacin, shi ma abin da zai yi kenan, ko akwai bambanci, kamar yadda wasu ilan ko da ba malamai ba sukan yi wasu maganganu nuna kamar shi Imam Husaini shi mutum ne wanda yake yana da irin kaman taurin kai, Astaghfirullah, astaghfirullah, cewa shi yana da zafi ko wani abu mai kama da haka, sabanin Imam Hassan alaihi salam.
Zafi gare shi. Alhali ba haka ne ba.
Na'am.
Wannan shubaha ɗin da yadda wasu ke fassara ta ma suna cewa duk da zamana in lokaci ya zo za mu zo su mufassal.
Na'am.
Shubahar da suke cewa kamar 'yan Shi'a sun zaɓi Imam Hussein ne, sun fifita Imam Hussein akan sauran a'imma. Shi yasa suna yawan ambatan Imam Hussein. Saboda sun ga in Ashura ta zo za a yi ta maganar Imam Hussein alaihi salam har zuwa 40. Duk inda mutane suke 'yan Shi'arsa za ka samu cewa suna sa kaya baƙaƙe misali, za su gyara wuri su maida shi baƙi, ko ina suna nuna Suna nuna juyayensu.
Alami na juyayi.
Kuma kowane lokaci suna ana wa'azi akan Imam Hussein alaihi salam. Sai ka ɗauka kamar Shi'a sun fifita Imam Hussein ne alaihi salam. Alhali ba haka ne ba. Irin wannan bayanin da kai wannan shubhai, to ana bayyana ta da waga sigai, a nuna cewa an fifita shi ne, alhali ba fifita shi ne aka yi ba. Ko ma wane ne ya zo daga gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ka ɗauka Imamu Ali ne, haka zai yi. Imamu Hassan ne, haka zai yi. Imamu Ali Zainal Abidin ne, haka zai yi. Imam al-Baqir haka, Imam Sadiq haka, Imam al-Kazim, Imam al-Rida, Imam al-Jawad, Imam al-Hadi, Imam al-Askari, Imam al-Mahdi, haka za su yi.
Na'am.
Babu wani bambanci dukansu. Inda zamanin ya zo daidai irin zamaninsu ne, irin zamanin Imam Hussein, kowane daga cikinsu da shi ne zai iya zai yi wanga zaɓin. Shi yasa nace a kalli misalin da nake ba da, nake cewa koyarwar da mutum ke samu a gidan shi.
Na'am.
Gidan inda mutum ya samu tarbiyya, za gani waɗanda suke sama ga wannan tarbiyya suna iya hango abin da zai samu 'ya'yan gidansu, suna iya hango haka nan saboda irin tarbiyyar da aka ba su. An gane, irin tarbiyyar da aka ba su za su kai ga wannan abin ne. To 'ya'yan ma'aiki, jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun zamo tarbiyyar da aka ba su da kuma wasiyanci da aka ba su, riƙon addini, jagorancin addini zai komo ga hannunsu. Ko da wane ne da za ka ji ana ba zancen Imam Hussein za a yi, misali muƙaddara Imam Al-Hadi ne ya zo daidai lokacin da Imam Hussein ya kasance Da zaka ji ana Imam al-Hadi, Imam al-Hadi. In Muharram yanzu suka ji ana tunawa da Imam al-Hadi. Haka nan da Imam al-Askari ne, haka nan za a yi. Da Imam al-Mahdi ne, haka nan sauran a'imma duka. Da sun zo ne zamanin Imam Hussein alaihi salam, hakan abin zai faruwa da su.
Na'am. To malam, akwai wanda ya turo sako na tambaya yake cewa assalamu alaikum. Menene bambanci tsakanin wannan sanin da Imam Hussein alaihi salam yake da shi da kuma cewa turren gini turren zane? Yake cewa a huta lafiya daga Hadi Abuja.
Shine abin da muke bayani a kan shi. Da ya zamo bayan wannan abin ga ya ƙara sauraron mu da kyau. Shine muke cewa tarbiyya ce da ya samu kuma aka san zai same ta tun lokacin Allah subhanahu wataala yake bada labari, yake bashi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ana sanar da shi dukan abubuwa, an sanar da shi.
Na malam, kamar tambayan shi yana akwai maganan da misali wasu suke cewa ai shi ɗan adam komai ga baki ɗaya rayuwar su ai turren gini turren zane ne kawai. Ma'ana an riga an tsara shi akan haka kowa ma, don haka bayan da za a iya kauce ma wannan abun bai da wannan damai, kamar wani na'ura ne wanda aka saita shi haka ko yake tafi a haka, don haka bayan da za a iya kaucewa ga wannan abun.
To shi ai
Yiwa in sahhat ta'abir misali cewa shi ne ma'ana turren gini turren zane.
Kenan su ce
To shi me bambancin shi da na Imam Hussein alaihi salam, cewa shi ma hakan ne ko
Na farko mu ba mu da, ni dai akan kaina ba da itiqadi akan cewa turra gini ran zane ga mutane. Ga mutane. Kamar tunda Allah subhanahu wataala ya ba mu zaɓi, muna iya zaɓin abin da muke so. Muna da zaɓi. Ko da mun taso cikin gidanmu, mun taso musulmai ne mu, tun zaɓin nan wurin muna da shi, muna iya mu zaɓin musulunci. Amma gamsuwar mu da addinin musulunci shine daidai, muka riƙe shi. A cikin musuluncin ma muka cewa shi an ce shine daidai, muka yi bincike, muka ga shine daidai, muka zaɓe shi. Muna iya muƙi zaɓen shi ko muka zaɓe shi. Saboda kenan muna da zaɓi. Muna da zaɓi.
Ma'ana wannan abin nan ɗin itiƙadin ya saba da zaɓi kuma wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ɗan adam.
Muna da akwai abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala, musamman abin da ya shafi aqida da addini, muna da zaɓi. Shi yasa yake kiran mu da zuwa ga addinin, yake kuma sa a kira mu bil hikma wal mau'izatil hasana, dan mu ga wannan kyawun abin mu zo mu karɓa ko. Shi yasa yake kiran mu. In ba haka nan ba, inda tun gini ran zane kenan an riga an kaddara ma mutum komai haka zai yi, to me ya fa'ida aiko annabawa su zo su yi mana wa'azi? Me ya fa'idar mu yanzu da muke magana akan shubha? Dan mun san zaka iya tunkuɗe wannan shubhai, zaka iya kamar yadda Allah subhanahu wataala ke faɗa, idfa billati, kana iyawa. Me yasa yace idfa billati hiya ahsan? Me yasa? Saboda ya san zaka iya. Zaka iya kore aqida da ba ta da kyau, ka kawo abu mai kyau ka dasa a wurin. An lura? Zaka iya yin haka nan. Mutum yana da wannan ƙudurar yayi haka nan. Amma shi yasa muka ce idan aka ba mutum tarbiyya mai kyau, mun yi ba da misali akan mai kyau, ba mu san ba da misali mummunan tarbiyya. Tarbiyya mai kyau idan mutum ya same ta, ana iya gane natijar da zai kai gare ta mai kyau irin ta shahada, dan ba zai saki hanya ba. Kamar yadda za gani malami, ni na sha gana haka nan, akwai malamin da zai iya cewa cikin ɗaliban shi yadda ya girka su ya ga sun girku, zai ce maka wanga ɗalibin nawa ko ma mi ake ba zai bar wagga aƙidan na koya mishi ba. Ka lura? Saboda ya sanar da shi sanarwa wadda ya riga ya san wannan ɗalibin ya gamsu da wannan koyarwa. Shi yasa zai ce mutane ko da kowa zai zo ya zo da wata aƙida da wannan ɗalibin na san ba za a canza mana shi ba. Amma zai iya baka shakku da taraddudi akan wani ɗalibi daban, ya ce tana yawa a canza shi wannan, amma wannan dai ba za a iya canza shi ba. Me yasa? Saboda yana ganin ya aza shi kan turba. Duk da cewa wanga magana da muka faɗi yana iya canzawa, tunda wanga hange ne na ɗan adam, hange ne na ɗan adam. Amma shi Allah subhanahu wataala hangen da ya ma Imam Hussein alaihi salam, shi sani ne da tafasil ɗan abin da zai faru. Sani ne tunda ya san yadda ma'aiki yake kula da 'ya'yan shi da jikokin shi, ya san kuma yadda Imam Ali zai kula da 'ya'yan shi. Saboda haka nan ya san abin da zai faru da Imam Hussein, kamar da ya san duk abin da zai faru da a'imma.
Kuma duk shahada suka yi. Saboda ba su sakin hanya. Su koma mi za a yi, lalle ba za su saki hanya ba. Za su iya sayar da ransu domin addinin Allah ya ɗaukaka, domin addinin Allah ya tsayu. Shi yasa bambanci akan wannan, bambancin wannan mas'ala ɗin da mas'alar mu zo mu ce misali mu ba mu da wani ikhtiyari, ba mu da wani zaɓi. Muna da zaɓi. Shi kanka shi yasa muke bayyana Imam Hussein alaihi salam, shi ma yana da zaɓi. Shi ma ba a hana shi ya zaɓi ba. Amma tun da an riga an san cewa zaɓin shi zaɓin Allah ne, shi yasa zai kai ga wannan shahada. Kamar yadda muke gani ana cewa idan aka kawo maka ga ruwa, wannan ruwa wasu an sa guba ciki, wani kuma ba a sa guba ba, wani za ka zaɓa?
Mutum sanin shi da illar guba, don haka ba zai taɓa zaɓen
Ba zai taɓa. Kana da wannan zaɓin, ka zaɓi wanda bai da guba ka sha. To haka addinin Allah yake. Muna da zaɓin mu riƙe addinin Allah, su ne wannan ruwa wanda ba su da komai. Muna iya mu kama kuma wanda ke da guba, wani wanda zai gurɓatar da mu, ya halakar da rayuwarmu. Amma tun da har mun riga mun sani, mun sani sosai cewa wannan guba ce, wannan ba guba ba ce, ya ya kamata mu yi?
Sai mu zaɓi wanda ba guba ba.
Sai mu zaɓi wanda ba guba ba. Ko? Amma yanzu dan mun zaɓi wanda ba guba ba, an ce an jabbara mu sai mun zaɓe shi ne? A dan mun san haƙiƙanin abin. Shi yasa su a'imma ana sanar da su haƙa'iƙanin abin gaban su suna gani. Sun fi mu sanin. Shi yasa ko fasadi, fasadi mu lura da kyau. Saɓo, mu muna ganin shi saɓo wani abu ne wanda ta yi lokacin da kake yin shi kana ɗan jin daɗin shi, kana ganin abu ne mai kyau. Shi yasa shi ɗaya ke iya yaudarar ka, ya zayyana maka abin ka bi. To su ba yadda za a yi shaiɗan ya zayyana masa wannan abin, su ga kyawun shi, su ga daɗin shi, ba su yi. Saboda mi? Su suna ganin haƙiƙanin abu, dauɗa wannan abin, ƙazantar wannan abin suke gani. Inda a'imma suka fi mu kenan. Su suna ganin haƙiƙanin abin, sun san menene fasadi. Ma'ana me sun tsantsan koyon da suka yi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, daga kuma a'imma kowane wanda yake sama ga wani imami, ya sanar da shi, ya koya daga gare shi, yana sanin illar wannan saɓon yaya yake ga zuciyar mutum, ga imanin mutum. Wanda mu muna gafala, mu ma da za mu tsaya mu aje hankalinmu, za mu iya gane wasu abubuwa. Za mu iya gane yanzu idan kai saɓo, ka duba ka kafin kake dawowa daidai, sai ka ɗauki lokaci. Ko kuma kamar da wasu ke nuna waɗanda suka san tarbiyya ta akhlaq, ta zuciya, suna cewa baka iya komawa daidai da kake. Shi yasa tun farko kaka sake kai sabo. Dan kana saba ma Allah, to wannan zuciya za ta ɗauka wani zunubi, wani danko, wata ƙazanta wadda za ta hana ka ka zanki ganin ma wasu haƙa'iq. Sai ka jima baka dawo daidai imaninka daidai ba.
To gafata malam, da yake lokaci dai ya kusan ƙarewa, bai wuce minti 2 ba ko 1, ko akwai abin da za ku rufe da shi a dunƙule?
Shi ne za mu iya karkare da wannan matsala don wannan shubar ta ƙara fita daga tunanin mutane, cewar Imam Hussein alaihi salam yana da zaɓi, zaɓi kau sosai 100%. Amma tun da ya san hasken abubuwa da suna gaba gare shi, yana ganin komai a fayyace, to babu shakka zai zaɓi abin da yake alkhairi ne, zai zaɓi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa mishi. Shi yasa tun farko aka yi bayani akan cewa zai yi shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanar cewa zai yi shahada. Kamar sauran a'imma duka, sai dai shi mauƙiyyar shi da lokacin da wannan abin zai faru ya zama wani abu ne wanda yana da muhimmancin gaske, saboda a lokacin sakin hanyar da aka yi wadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari, wannan hanyar da aka saki ya sa yanzu kwata-kwata ana neman a turbaɗe addinin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Shi shine zai fito da shi, kuma sai ya bayar da ran shi.
To malam, da yake lokaci ya yi, a yi haƙuri, muna godiya sosai. A nan ne za mu tsaya, sai kuma zama na gaba in Allah ya kai mu. Muna godiya sosai.
Allah ta'ala ya ba mu
Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon masu girma, da yake lokaci ya yi, a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri na yau, sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu da ƙoƙarin kira, kuma ana ta samun matsalar network. Sannan insha Allah in an samu irin wannan matsalar dai ana iya turo saƙonni, za mu karanta. Muna godiya. A nan ne muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.